Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV wanda ni Hannatu Yusha'u Suleiman zan gabatar a yau. A ranar Talatar da ta gabata ne 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah na garin Gusau suka yi katmar juyayin tunawa da wafatin Sayyida Zahra Salamullahi Alaiha, wanda suka kwashe tsawon kwanaki 3 suna gabatarwa a makarantar Fudiyya Islamiyya da ke unguwar Dallatu a Gusau, jihar Zamfara. In ji wakilinmu Sharif Munawwar Muktar.
An fara gudanar da wannan zama ne a ranar Lahadi 17 ga watan Janairu shekara ta 2021, daidai da 3 ga watan Jumada Thani shekara ta 1442 bayan hijirar ma'aiki daga Makka zuwa birnin Madina. Inda 'yan uwa da dama maza da mata da ke cikin garin na Gusau suka riƙa dafifi zuwa muhallin da aka gudanar da zaman juyayin har zuwa ranar ƙarshe. Malam Muhammad Sanusi Usman Birnin Kebbi shi ne ya gabatar da jawabi a duka ranakun guda uku tun ranar da aka fara har ranar ƙarshe, kuma ya yi bayani akan yadda shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance da irin nau'in zaluncin da aka yi mata kafin shahadarta. A ranar khatama dai, bayan ƙarƙare bayani akan shahadar Sayyida salamullahi alaiha, Malam Sunusi Usman Birnin Kebbi ya yi magana akan haƙƙin jagora Sayyid Hafizahullah da yake wuyan 'yan uwa, musamman a yanayin da muke ciki. Bayan kammala jawabi ne dai aka gabatar da ma'atim na waƙoƙin juyayin shahadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. An dai fara wannan zama lafiya kuma an ƙare lafiya a duka tsawon waɗannan kwanaki guda uku da aka shafe ana gudanar da zaman. Ƙarshen rahoton kenan. Munawwar Muktar, Almizan TV, daga Gusau, jihar Zamfara, arewa maso yamma a tarayyar Najeriya.
An yi tattakin Allah wadai da gwamnan Kaduna a kan yaƙi da Alƙur'ani da kuma halin da Malama Zeenat take ciki. Wakilinmu na Kano Muhammad Sakafa na ɗauke da ƙarin bayani akan wannan batun.
Wakilin 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky na da'irar Kano, Dr. Sunusi Abdulkadir Koki, shi ne ya jagoranci tattakin tun daga masallacin Juma'a na Fage har zuwa makabartar Ƙofar Mazugal da ke Kanon Dabo. Yayin tattakin, 'yan uwa musulmi sun ta ɗaga hotunan Malama Zinat, uwar gidan jagoran Harka Islamiyya, saboda halin da take ciki na rashin lafiya da kuma kamuwa da cutar corona da babban ɗanta Said Muhammad ya tabbatar wa duniya. Sannan a lokaci guda kuma masu tattakin suna ta Allah wadai da gwamnatin Kaduna bisa kamo da wulaƙanta almajiran makarantar Alkur'ani ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A cikin jawabin nasa na rufewa, Sheikh Sunusi Abdulkadir ya bayyana falala da ke tattare da shahada, sannan ya ce dole sai wasu sun sadaukar sannan ƙasar za ta gyaru. Ya ce duk wata ƙasa da kaga ta gyaru a duniya, wasu ne suka sadaukar suka yi shahada sannan ƙasar ta gyaru. Ya ƙara da cewa ba wata ƙasa da mala'iku za su sauko su gyara ta, idan sun gama gyarawa sai su ce ga ƙasar ku nan, ba a yin haka. Shehin malamin ya ci gaba da cewa mutane ne za su tsayi ƙyam su ce ba su yarda da zalunci ba, ba su yarda da shiririta da shirme ba. Daga ƙarshe an gabatar da addu'o'i ga marigayi ɗalibin Fudiyya Aliyu Ismail da aka bizne shi a makabartar bayan an yi masa sallar jana'iza a masallacin Fage, kuma aka taho da shi a wannan makabarta aka binne yayin tattakin. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sakafa, Almizan TV, daga Kano a Najeriya.
'Yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah na garin Utai da ke ƙaramar hukumar Wudil ta jihar Kano sun shirya gagarumin Maulidin Manzon Allah da Sayyida, in ji wakilinmu Jafar Mustapha Sarina.
Allah ya sawa defender. Allah ya sawa defender.
An fara bikin Maulidin ne da muzahara wacce aka tashe ta a makarantar firamare ta garin na Utai, aka keta da ita cikin garin Utai, aka dawo da ita aka sauke a makarantar firamare ɗin. Ɗaruruwan 'yan uwa ne suka shiga sahun muzaharar, wadda a ƙarshe wakilin 'yan uwa na garin, Malam Salihu Abdulra'uf ya yi jawabin rufewa. A zama na biyu wanda aka gabatar da dare, Sheikh Yakubu Yahaya Katsina, wakilin 'yan uwa na garin Katsina, shine babban baƙo mai jawabi. Taron na dare ya samu halartar dandazon al'umma da ke garuruwan na Durbunde Zone da ma cikin garin Kano. Sannan taron ya samu halartar wakilan zone ɗin da'irar Kano da wakilan halƙoƙi. 'Yan Fodiya ne suka taka faretin girmamawa ga Manzon Allah da Sayyida Zahra cikin salo na ƙayatarwa da birgewa don nishaɗantar da mahalarta. Bayan kammala faretin 'yan Fodiya, an gabatar da mawaƙa sun ƙamsasa wajen da yabon Manzon Allah da Sayyida Zahra. Bayan nan sai wakilin 'yan uwa na garin, Malam Salihu Abdulra'uf, ya yi jawabin maraba ga dukkanin baƙin da suka halarci taron. Daga nan kuma sai wakilin 'yan uwa na zone ɗin Durbunde, Malam Ishaq Aliyu Gano, ya gabatar da babban baƙo mai jawabi, Sheikh Yakubu Yahaya Katsina. Sheikh Yakubu Yahaya Katsina ya fara jawabinsa da karanto darajojin Manzon Allah da Sayyida Fatimatu Zahra. Malam Yakubu Yahaya ya haska al'umma menene Shi'a, inda yake cewa kalmar Shi'a tana nufin magoya baya. Manzon Allah yana cewa Imam Ali da 'ya'yayensa da magoya bayansa su ne Shi'a, da Allah ma ya kira su a cikin Alƙur'ani da Khairul Bariyya. Sannan Malam Yakubu Yahaya ya ƙara bayyana zaluncin da aka yi wa Sheikh Zakzaky da mai ɗakinsa Malama Zina, inda Allah ya nuna mu'ujizarsa da soyayyarsa da goyon bayansa ga Sheikh Zakzaky. Azzalumai sun tabbatar da sun kashe Sheikh Zakzaky, sai da ya yi kwana 5 a akwatin gawa, amma Sheikh Yakubu ya ce amma lokacin da suka zo suka buɗe shi akwatin nan suka ga yana zikirin Allah, suka ruga da gudu. Haka idonsa sai da ya faɗo ya ɗauka ya mai da shi. Ƙafarsa ma sai da suka dagargaza ta, suka sa mata bandeji, suka ruga da shi asibiti, suna zuwa suka buɗe suka ga ƙafar ta yi sumul ƙalau. An yi gangamin tara haƙƙin shahada a wajen, inda aka tara kuɗi ₦28,500 da naira 50. A ƙarshe Malam Uzairu Badamasi ya yi majalisi na musamman inda ya yi ta kwararo baitoci na musamman ga Sayyida Zahra da Manzon Allah. A ganawar da ya yi da 'yan uwa na zone ɗin Durbunde, Sheikh Yakubu Yahaya ya gargaɗe su su ci gaba da muzaharori da addu'o'i har sai mun yi nasara. Azzalumai ko suna so ko ba sa so sai sun saki Sheikh Zakzaky, kuma sai ya fito. Ƙarshen rahoton kenan. Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV, daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Da wannan rahoton shirin na wannan lokaci ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Hannatu Yusuf.